Karatu a cikin littafi mai albarka, littafi mai ƙaramin jiki amma mai babban ma'ana, ko shine Ruhul Adab. Littafin yana magana ne akan ladabi. Shi kuma ladabi ya kasu uku ne: adabul lisan, adabul arkan, adabul janan. Ko ba haka ba ne? Ladabin harshe, ladubban gaɓoɓi, ladabin zuciya. To ba yadda za a yi in dai ba kai kai kanka ba ka ladabtu da ladubban nan, bai yiwuwa sai da taimakon mutum uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne ya kuɓuta daga ukun nan, ya wadata da Allahu. Shine zaka ji a hadisi yana cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi summa amarani bi makarimil akhlaq wa qala li khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Amma duk wanda ba shi ba yana buƙatar taimakon mutum uku. Su wane ne mutane ukun nan? Al'ulama'u, ko kuma farko al'aba'u wal ulama'u summal hukama'u. Waɗannan ladubban bai yiwuwa sai da taimakon mutum uku. Na farko su ne iyayenka, na biyu malamanka, na uku shehannanka. Su iyaye da bulala za su ladabtar da kai, malamai da ayoyi za su ladabtar da kai, shehunai da zikiri.